Wannan ba ni wannan littafin dan saka musu wasu ayyuka kaɗan. Ai sai na saki wannan aikin ku kuka tsokano ni. Ai malam, wannan abin da zan faɗa yana da matuƙar muhimmanci. Ku saurari bayanan da zan yi. Qala amirul mu'minin Umar ibn Khattab radiyallahu an. Sayyidina Umar dan Khattab, khalifan manzon Allah na biyu, yace ya'ti alan nas, ya'ti unasun, yace wasu mutane za su zo nan gaba. Kaga kenan Sayyidina Umar bai gansu ba. Yujadilunakum bi shubuhatil Qur'an, za su dinga jayayya da ku, sai su murda ayoyin Qur'ani da shubuha da su za su dinga jayayya da ku. Annabin za a ce ba za a doki taimakonsa ba, annabin amma kuka zo kuka ce wane ya ce wane ya taimaka wa wane, ka nemi taimakon wasu 'yan daba da suka zo daga Kano. Wai wannan laccar da muka zo muka wai mu 'yan daba ne muka zo daga Kano, in ji mai ɓallallen haƙori. Kun gane ko? Khuzuhum bis sunan. Sayyidina Umar ya ce idan za ku damƙe su, ku damƙe su da sunnar manzon Allah. To shine fa abin da muke so, su zo mu zauna su yi shubha, mu kuma mu damƙe su da sunna, su ga waye zai nasara. Fa inna ashabas sunan a'lamu bi kitabillah, yace ma'abota sunnar manzon Allah sune mafi sani zuwa ga littafin Allah. Kun san menene damuwar 'yan bid'a? Har yanzu Allah bai ba su mutanen da ya ba mu ba. A batun Qur'ani an yadda Malam Jafar yayi abin da a tarihin Bahaushe samun irinsa da wahala. A batun aqida da hadisi da warware shubuhat dan bid'a, an yadda Albani Zaria na musamman ne. Idan ka zo ka ji ana haddasana Musa, haddasana Ibrahim, haddasana Waki, sun san Dr. Ahmad Bamba waye. Idan aka zo ana maganar a ɗauko hadisi da shubuha da ilal na hadisi a warware, sun san waye Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Idan aka zo ana maganar aqida a warware ta, a dake ta, bal naqzifu bil haqqi ala al batil fa yadmaghuhu fa iza huwa zahir. Da imamu tana kaji ba abin da sayyidina Umar ya ce, khuzuhum bis sunan, sai kun maimaita khuzuhum bis sunan fa inna ashabas sunan a'lamu bi kitabillah. To wannan shine bakin cikin su, malam bazan tashi ba. Wa ana Abdullahi bin Umar, ai ta bani kuka ce sai an yi karatu, wallahi sai an yi.